أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وذريته وأهل بيته وسلم. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم طهر قلوبنا من النفاق، وأعمالنا من الرياء، وألسنتنا من الكذب والجيبة، وأعيننا من الخيانة، إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. Bayan haka, yan uwa al'ummar musulmi, da Allah mai girma da ɗaukaka ya tara mu a wannan safiya ta ranar Asabat, 26 ga Ramadan, 25 ga Ramadan, hijira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1447, wanda ya daidai da 14 ga watan March, watan uku kenan, miladiya haihuwa Annabi Isa ɗan Maryam shekara ta 2026. Alhamdulillah, ga mu mun taro a wannan masallaci mai albarka da ke nan cikin garin Rigacikun, masallacin da muka raɗa masuna masallacin tunawa da marigayi a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Allah ya ji kansa, ya gafarta masa, ya masa rahama, ya mazuri'ar da ya bari albarka, 'ya'ya da jikoki. Malaman da suka taya shi wannan aiki aka yada manufar da'awarsa tun akan irin su Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya, su Sheikh Lawal Abubakar, su Malam Ibrahim Arab, su Sidi Ali Sokoto, su Sidi Attahir Sokoto, su Malam Abubakar Abdullahi Tureta, su Malam Ahmad Muhammad Sunusu Gumbi, su Sheikh Muhammadu Rabiu Aliyu Daura, su Sheikh Usman Abubakar Baban Tune, su Malam Hudu Cikaji, su Malam Lawal Mai Turnuku, su Malam Zakariya Yawale, su Malam Ibrahim Bawa Shinkafa, su Sheikh Usman Muhammad, da attajiran da suka goya wa malam baya har ila yau cikin malamai, su Sheikh Abubakar Imam Ikara. Wa'innan duka ina lissafa wa'inda an yi aikin nan da su kuma sun koma zuwa ga Allah. Muna addu'a Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu, Allah ya masu rahama. Wajen ɓangaren attajirai, malam ya samu goyon bayan irin su Alhaji Aminu Ɗan Tata, Allah ya ji kansu ya gafarta musu, irin su Alhaji Haruna Ɗanja a Zaria, Allah ya ji kansa ya gafarta mashi, irin su Alhaji Bako Kwanta Gora a jihar Naija, irin su Alhaji Bako Dan Amale a Sokoto. Duk malam ya samu gudunmawa da haɗin kansu wajen da'awa. Irin su Alhaji Ahmadu Cancangi, duk muna masu addu'a Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta masu, Allah ya masu rahama. Irin su Alhaji Danjuma Aminci da ke Lagos, irin su Alhaji Muhammadu Sani Dan Innu, irin su Alhaji Atiku Awwal, irin su Alhaji Sa'adu Awwal, irin su Alhaji Musa Mai Gandu Muhammad. Duk wa'innan wasu bayin Allah ne da suka ba malam gudunmawa da haɗin kai da dukiyarsu, irin su Alhaji Ahmadi Kurfi, irin su Alhaji Musa Ɗan Sauro a Jibiya. Duk wa'innan wasu fitattun attajirai ne wa'inda suka yi amfani da dukiyarsu suka ba malam goyon baya da haɗin kai wajen karantarwa da ainihin da'awa.
Irin su Malam Adamu Ibrahim Mai Shafi, duk wa'innan malamai ne wa'inda suka ba da haɗin kai da gudunmawa aka yi wa'azi. Irin su Sheikh Jafar Mahmud Adam, duk malamai ne wa'inda suka ba malam goyon baya da haɗin kai. Irin su Dr. Awwal Adam Albani Zaria, duk suna cikin almajiran malam. Irin su Malam Abbas BUK, duk suna daga cikin bayan Allah da suka ba malam goyon baya da haɗin kai, kuma dukansu su koma zuwa ga Allah. Muna addu'a Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu. Irin su Alhaji Zubair, abin nan, subhana, Alhaji Bala Siraju, duka attajirai ne wa'inda yake fitar. Muna addu'a Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta masu. To, wata sunna ta Allah, duk lokacin da Allah ya taimake ka, ka tsaya tsayin daka, ka taimaka ma addinin Musulunci, in Allah ya so ya yadda, sai Allah ya fitar daga cikin tsatsanka wa'inda za su tsaya su ci gaba da taimakon wannan addini, su ci gaba da ba wannan sunna kariya. Marigayi a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya gafarta masa, ya sa 'ya'yan shi ayyuka daban-daban. A ciki na san cewa akwai waɗanda suka zama 'yan sanda ne, akwai mata waɗanda yake likitoci ne, akwai kuma waɗanda yake sojoji ne, a kaman shi kan shi dan uwa Sheikh Dr. Ahmad Abubakar Mahmud Gumi, bayan kasancewar shi likita ne na lura da jikin ɗan adam, kuma soja ya sa shi har ya kai matsayin da ya kai a cikin aikin soja. To, cikin wannan ɗawainiya da hidimomi da malam ya ma addinin Musulunci, wa'innan abubuwa da na ambata duka Allah ya fitar da zakakurai a cikin zuri'ar marigayi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Kuma alhamdulillahi, sai Allah ya azurta mu da shi Sheikh Dr. Ahmad Abubakar Mahmud Gumi, yana ɗaya daga cikin wanda Allah ya ƙara raya gidan malam da shi. Akwai wani malami, kafin ya koma zuwa ga Allah, kullum in ya tashi yana magana sai ya ce gidan Malam Abubakar Mahmud Gumi ba malami, duk 'yan boko ne. Ya sha goranta haka ɗin, kuma in ya tashi magana ya kuranta kanshi, ya wasa kanshi, ya koɗa kanshi. To, ana nan sai Allah mai girma da ɗaukaka ya nufa, sai Sheikh Dr. Ahmad Abubakar Mahmud Gumi ya halifanci bayan malam. Bayan malam ya wuce, Sheikh Lawal Abubakar ne ya zama halifan malam na farko, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Bayan wucewar Sheikh Lawal Abubakar, sai Sheikh Dr. Ahmad Abubakar Mahmud Gumi. To, yanzu duniyar karatu ta yadda malam a gidan shi akwai malaman addini ko 'yan boko ne kadai. Duniya ita ce za ta ba da shaida akan waɗannan abubuwa. Alhamdulillah, gashi yau mun sake gayyato Sheikh Dr. Ahmad kamar yadda ya saba ba da gudunmawa duk shekara. Tun kafin ya dawo gida Najeriya da zama, duk sanda muka aika mai da goron gayyatar ya zo ya ba mu lakca a wannan masallacin, yana zuwa. Alhamdulillahi, yau ma kamar yadda ya saba, gashi Allah ya azurta mu da shi, zai ba da lakca a wannan masallaci, wanda lakcar za ta ba mu, zai ba mu gudunmawa akan ya luratar da mu makirce-makircen Yahudawa akan Musulunci da Musulmi, da kuma irin abubuwan da suke ma al'ummar Musulmi a duniya baki ɗaya. A luratar da mu don mu luratu kuma mu hau kan sirdi. Allah ya mana jagora. A tare da malam akwai ɗan uwa a Sheikh Dr. Abdulmuttalib. Wannan bawan Allah, ga duk wanda yake ganin darussansa na yau da kullum a midiya, idan yana wa'azi ko in yana huɗuba a kan mumbari, kamar ya kama 'yan Najeriya ne, musamman 'yan arewa, da duka, saboda jin takaicin yanzu suka ƙasƙantar da kansu kuma ba sa ɗaukar karantarwar malamai masu karantarwa. Duk abin da ya zo ya bujuro, musamman harkar abin da ya shafi shugabanci, za ka ga ya tsaya tsayin daka yana faɗin lapses ɗinmu da koma bayanmu da kuma yadda ya kamata mu hoɓɓasa, mu yunƙura, mu ci nasara. To in Allah ya so ya yarda, shi Sheikh Dr. Abdulmuttalib shine zai yi ta'aliki bayan malam ya gama gabatar da faifa. Duka muna roƙa masu Allah mai girma da ɗaukaka ya ba su nasara akan abin da za su gabatar. Kuma kafin malam ya fara, zan roƙi alaramma ya karanta takaitattun ayoyi saboda lokaci ya yi nisa. Alaramma, bismillah, a karanta mana wasu ayoyi daga cikin Alkur'ani mai girma. Na.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء، بعضهم أولياء بعض، ومن يتولهم منكم فإنه منهم، إن الله لا يهدي القوم الظالمين. فترى الذين في قلوبهم مرض يسارعون فيهم يقولون نخشى أن تصيبنا دائرة، فعسى الله أن يأتي بالفتح أو أمر من عنده فيصبحوا على ما أسروا في أنفسهم نادمين. يقول الذين آمنوا أهؤلاء الذين أقسموا بالله جهد أيمانهم إنهم لمعكم، حبطت أعمالهم فأصبحوا خاسرين. يا أيها الذين آمنوا من يرتدد منكم عن دينه فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه، أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين، يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون لومة لائم، ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء، والله واسع عليم. صدق الله.
Alhamdulillah, ba tare da ɓata lokaci ba, insha Allah yanzu malam zai ci gaba insha Allah. Kuma wai Larabawa na cewa al-ma'ruf la yu'arraf, ba sai na zo ina ta bayani ba, ina cewa Sheikh Dr. Ahmad Abubakar Mahmud Gumi ya fara yin karatu a Masar. Kura zaki cewa ya karanci aikin likitanci, ya yi aikin soja, ya yi kaza, duk waɗannan abubuwan ba sai na faɗi ba. A muna malam fatan Allah mai girma da ɗaukaka ya ba shi nasara.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
To alhamdulillah, ina godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan masallaci mai albarka, masallacin tuna da Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, wanda Sheikh Malam Yusuf Sambo ya assasa shi. Kamar yadda muka saba kowace shekara kusan ƙarshen azumi mukan zo mu yi wa juna wasiya da kuma nasiha. To yau abin da ya kamata mu yi magana shine kamar yadda malam ya ce, makace-makace Yahudawa da abubuwa da ke faruwa. To shi ba Yahude ne, Allah ya riga ya nuna mana mutum ne wanda duk ɗaukakar da Allah ya musu sun yarda su karkace domin wani abu ɗaya. Sun san akwai Allah, sun san gaskiya, sun san komai abu ɗaya ne. Lan tamassana naru illa ayyamin ma'dudat.
وقالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودة.
Cewa ko da ko me suka yi, ai ko da sun shiga wuta, wasu 'yan kwanaki kaɗan ne za su yi a wuta. Saboda haka su sun samu fili a duniya, maimakon su shiryar da mutane sai suka ɗauki wannan hanya na ɓatar da al'umma gaba ɗaya. To abu ɗaya ne kawai yake hana su cimma burinsu, abu ɗaya shine musulunci. A musulunci nan kuma littafin Allah, Qur'ani, da Allah ya yi alkawali: inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun.
نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
To duk makirce-makirce, kulle-kulle da Yahudawa suke yi a duniya na karkatar da mutane daga Allah, na shigo da fasadi, ba abu da yake gabansu yanzu kamar su gina wato wurin ibadarsu a inda Masjidil Aqsa yake. Suna so su rusa Masjidil Aqsa, su gina Haikal Suleiman, wurin ibadarsu a wurin da masallacin yake. Domin ko in ba su yi haka ba, suna ganin almasihun da suke jira na gaske, domin wanda ya zo muna su suna ganin ba masihun shine na gaskiya ba, na gaske na zuwa, kuma in ya zo za a shimfiɗa duniya, a yi mulkin duniya, kuma shine sarki, shine fatansu. Saboda haka don rikice-rikicen da kuke ji ana yi yanzu duka, matsalar shine Masjid al-Aqsa. To me Allah ya gaya mana ya Masjid al-Aqsa? Subhanallazi asra bi abdihi.
سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير.
To tsarki ya tabbata ga wannan wanda ya dare da bawan shi daga masallaci mai alfarma zuwa masallacin da ya fi nisa, shine Masjid al-Aqsa, wanda Allah ya mai albarka da kuma kewayen shi, domin ne linuriyahu min ayatina, domin mu nuna mishi daga ayoyinmu. Innahu huwa sami'ul basir, kuma lalle Allah shine mai ji mai gani. Wannan Masjid al-Aqsa shine yanzu suke fama su rusa. A yanzu nan da nake muku magana, an yi kwana 14 ko 15 yau da kulle masallacin gaba ɗaya, babu sallah da ake yi, ba a tarawih, Ba a sallan asuba, ba a zahar, an kulle dai masallaci. Yanzu nan da muke muku magana a kulle yake, har sallan Juma'a ba yi, sun kulle shi. Niyyarsu a rusa wannan masallacin, a gina wurin ibadan Yahudawa. Shine gini na uku kenan. In an gina shi na uku, a aƙidar su shine lokacin da Almasihu zai bayyana. Saboda haka duk abin da kuke ji na da cewa kamar tatsuniya ne, yanzu a gabanmu yake faruwa. Shi yasa suka ƙirƙiro wannan yaƙi, domin suna ganin yanzu sun samu wata dama, in ba su yi amfani da ita ba, wannan dama za ta kubce. Cewa sun samu shugaban Amerika yanzu wanda yake ya karɓi aƙidarsu, sannan kuma wanda yake bai da wayo, bai da basira, gabo, abinda kawai yake so a yaba shi. Da an zo ka ce mai shi babu wani kaman ka, yanzu na sai ya ɗauka ya hau dokin hauka. Haka in yana magana kullum zai ce ba abu ka duniyan nan ba a yi kaman shi ba, komai dai ba. To shi yasa suka gane sirrin shi, suka ce yanzu ne ya kamata lalle America ta yi amfani da karfinta na duniya ta taimaka a rusa wannan masallaci. Bayan an rusa masallacin nan, sannan kuma suna so su kafa daula ta Yahud. Shi yasa wanda ya ga tutar su, tutar garinsu, zai ga an sa layuka guda biyu shuɗi, tsakiya an saka tauraro na Dawud. Wayannan layi guda biyu shuɗi, wannan ɗayan shine kogin Nil na Egypt, ɗayan kuma kogin Furat da ke ƙasan Iraq, kuma ta yi ƙasa har Khaibar, har zuwa Bani Ƙuraiza cikin ƙasar Saudi Arabia. Nan ne Greater Israel, wato Isra'il wadda take babban Isra'il. Yanzu ne suke gani za su iya samun wannan, amma cika su musulunci, musulunci ta yaƙansu. Sun ce wannan haikal Suleiman, farko bayan Annabi Suleiman da gina shi, mutanen Iran, Farisawa, Babylonians, ko kuma mutanen Iraq, ba ma Iran ba, mutanen Iraq, su Bukhtanasar suka zo suka lalata wannan wurin ibadan Yahudu kafin a haifi Isa da wajen shekara 586. Suka rusa shi gaba ɗaya kakaf, suka kwashi Yahudawan suka yi Iraq da su bayi. Sai da aka wani sarki na Iran, Cyrus na uku, shi ne 'yan tasu ya mayar da su, aka gina musu haikal. Bayan haka Roma suka zo shekara 70 bayan bayyana Almasihu, suka rusa Baitul Maqdis, kamar yadda mutanen Babylon suka rusa shi. To tun da aka rusa shi nan, ba a sake gina shi da sunan cewa wurin ibadan Yahudu ba, har musulunci ya zo ya karɓi wurin, ya gina masallaci a wurin, shine muke kira Masjid al-Aqsa. Khulafa na Umawiyya su suka gina wannan masallacin. Inda mutum ya ga map ko kharita na wurin, akwai wani wurin da ake kira Dome of Rock, akwai kuma Masjid al-Aqsa.
Ainihin masjid ɗin ne suke so a rusa a mai da shi synagogue. Synagogue shine kamar coci na wurin Kirista, mu kuma masjid wurin mu Musulmi. Amma wurin Allah shi wannan masjid ne inda za a ambaton Allah, ana tsarkake Allah, ana bautawa Allah. To yanzu ana yi. Saboda haka wannan masallacin da suke so su gina na Yahudu domin bautawa Allah, ai an riga an gina shi. Suwa suka gina shi? Shine wa? Musulmai. Da Turawa sun taɓa yin wani yunƙuri yunkurin cewa a zo a kama Baitul Maqdis, kuma Allah ya ba su nasara, suka isa har Jerusalem, har Baitul Maqdis sun kama shi. Suka ɗauko ƙaton cross, ana kiran shi True Cross, suka saka a ciki, suka kama ƙasar Palestine. To an yi shekara 195 ana yaƙi da wayannan Turawa da suka kafa daula ta Kirista, Crusaders. Shekara 195 ana yaƙi da su, har Allah ya fitar muna da Salahuddin Ayyubi a shekara ta miladiya 1187 a wani wuri da ake kira Al-Hittin. Hittin a cikin Isra'ila ke. Domin ya matsa musu da yaƙi, sai suka ce bari a haɗa duka sarakunan Turawa su je dai su gama da shi, su kashe shi. Wurin wannan yaƙi shi kuma sai Allah ya ba shi nasara, sai kama wannan True Cross ɗin. To tun da ya kama shi, in ka duba ka tambaye su, ka duba AI, WhatsApp da kuka ce, tun da Salahuddin Ayyubi ko Saladin da suke kiran shi ya kama True Cross, domin sun ɗauko shi da Jerusalem suka kawo shi wurin wannan don ya ba su albarkan iya cin nasara. Sai kuma Allah ya ba Musulmi nasara, Salahuddin Ayyubi ya ƙwace cross, True Cross. Wai suna cewa wannan cross ɗin shine asalin wanda aka kere Isa alayhi salam a wurin su, True Cross. Sai Allah ya ba Musulmi nasara. To tunda Salahuddin Ayyubi ya kama shi, yau in kai bincike ka tambayi AI, "Where is the true cross?" zai maka labari ya baka ce har yanzu ba a san inda yake ba, kuma ba wanda ke da ilimi, la Musulmi nasu, cross dai kawai ya ɓace. Abinda Salahuddin Ayyubi ya yi, ya kakkarya shi, ya ƙwaƙuna shi, ya ɓatar da shi, kuma bai yadda wani Musulmi ko wani Kirista ko wani ɗan adam ya san inda yake ba, domin in an san wurin ma ƙasar za a cinye ta. Ya ɓatar da shi har Musulmi ya don kasan Musulmi wani an ba shi kuɗi zai ce ga wurin ko cross ya ɓace, True Cross ya ɓace, True Cross ya ɓace. To abu ɗaya ya rage musu Yahudawa, sai suka samu yansu nassi cikin Taura ɗinsu cewa za a yi wani babban yaƙi tsakanin alheri da sharri. Ana kiran wannan yaƙin a wani wuri a Megadon. A Megadon ɗin nan kilomita 45, kamar daga nan zuwa a ce Zaria, Jaji ko kamar daga nan zuwa Jaji misali, da wurin Hittin ɗin nan da Salahuddin Ayyubi ya ƙwace wannan cross ɗin. Su kuma Yahudawa za a yi wani babban yaƙi wanda yake su ma Kirista sun yarda da shi a Armageddon. Wannan Armageddon ɗin nan babban yaƙi tsakanin sharri da alheri, yaƙin ƙarshe. Bayan shi za a gama da sharri. Bayan wannan yaƙi za a gama da sharri, sai su dawo su gina abin da suke so. Suna karanta wayansu abubuwa cikin Taura ko cikin Injila, suna cewa wannan abin zai faru. Mu a ɓangaren mu Musulmi, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisai wanda Sahihai ne ingantattu, sahihain sun fito da su. Allah ya nuna mana cewa, ko kuma manzo Allah ya gaya mana cewa tuqatilukumul yahud ƙarshen zamani, domin wani lokaci ce la taqumu sa'a hatta tuqatilu al yahud. Ƙarshen zamani za ku yaƙi Yahudawa, fatusallituna alaihim, sai Allah ya ba ku nasara kan Yahudawa. Thumma yaqulu hatta yaqulu hajar, har sai dutse ya ce ya muslim, kai ya musulmi, haza Yahudi, zo ga ba Yahudi ya ɓoye bayana, faqtulhu, kashe shi. Ƙarshen zamani, iyakan ƙarshen zamani, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana musulmi, ya muslim, za ka yaƙi ba Yahude, har dutse zai yi magana ya ce zo ga ba Yahude ya ɓoye, kashe shi. Kaga su can gefen su su karanta nasu littattafai suna cewa za a yi yaƙin ƙarshe tsakanin sharri da alheri, amma su ne alherin a wurinsu, mu ne sharri. Mu kuma a wurinmu Allah ya nuna mana mu ne alheri, su ne wa? Amma Allah ya muna alkawali, manzon Allah ya ce lalle tusallituna alaihim, Allah zai ba mu nasara a kansu mu gama da su. Mu an gaya muna mu za nasara insha Allah. Saboda haka musulmi da su Yahudawa ta ɓangaren can suna jiran babban yaƙi, mu ma ta ɓangaren nan muna jiran babban yaƙi. Sai dai mai kusan halin mu, su suna ma wannan yaƙi tattali, shiri ba na wasa ba, ba sa bacci. Ta hanyar da suke ƙoƙarin yi shine su samu mutanen duniya nasara su ba su goyon baya. To yanzu sun samu Trump ya musu alkawali zai yi wannan yaƙin. Yanzu da muke gani a cikin yanzu nan sun ce wannan yaƙin yaƙin Armageddon ne, kuma yaƙi shine na ƙarshe tsakanin alheri sharri. Ba wai a ɓoye ba, sun fito fili sun faɗa. Abinda suka ƙoƙarin yi su samu Kirista, to sun samu Trump. Na biyu, su samu gurɓatattun musulmin da za su taimaka musu. Shi yasa aka fito da wani abu, wata yarjejeniya ta zuriyar Annabi Ibrahim, Ibrahim Accord, tun 2020. Trump ya zo farkon nan ya ce a yi wannan yarjejeniya 2020. Ƙasar farko da ta miƙa hannu ta ce na yarda a yi wannan yarjejeniya, ƙasar Isra'il ta zama abokiya, ana hulɗa na ciniki, ana hulɗa na taimakon juna, in hari ya kawo mu haɗu da Isra'il mu kare kanmu. Ƙasar farko ita ce ƙasar da ake kira Al-Imarat. Kun taɓa jin suna wata ƙasar Imarat? Eh, me ake kiranta a ƙasar nan? Dubai? A ai Dubai kamar Lagos ce ko? Ƙasar Dubai, United Arab Emirates, su suka fara saka hannu a Washington 2020. Suka saka hannu gaban Trump da shugaban Isra'il Netanyahu, suka saka hannu. Sannan kuma suka samu Bahrain, Bahrain ta ƙara zuwa ita ma ta rattaba hannu. Sai suka samu ƙasar Morocco. Yadda Morocco shine Morocco suna faɗa da masu yaƙin basasa, yaƙin Polisario, abin da yake kira wurin Western Sahara. Morocco ta wahala, suna ta yaƙi kamar yadda aka so a yi Biafra. Sai America ta ce za ta goyi bayan Morocco, wannan Sahara, Western Sahara ɗin nan ya zama na Morocco, amma da sharaɗin ita kuma ta saka hannu a cewa za a mai da alaƙa ta tattalin arzikin ƙasa, ta yaƙi da sauransu da Isra'il. Kuma Morocco ta yadda, aka ba ta wannan ƙasa, su kuma suka rattaba. Saboda haka suna samu ƙasa uku.
Na musulmai ƙasashen Larabawa yanzu haka sun rattaba wannan, muna tare da ke Isra'il. Sannan ƙasa kuma Kazakhstan, ita ce ta farko da ba Balarabiya ba, ƙasar musulmi wurin ƙasashen Rasha ɗin nan. Ita ma wannan shekara 2020 ɗin nan ta shiga wannan ƙawance. Sai ƙasa Somaliland. Somaliland, ƙasar Somali, in kuna ji ce Somaliya, yanzu an raba ta rabi. Ɗaya rabin da aka raba, ƙasar farko da ta yarda da rabuwanta shine ƙasar Isra'il. To Isra'il sun je sun rattaba hannu, ita ma ta shiga cikin wannan ƙawancen. Ƙasashen da kuma suka nuna sun yarda a shiga wannan ƙawancen akwai ƙasar Sudan. Yaƙin nan ne kaɗai ya hana a rattaba hannu. Sudan za ta shiga ƙawance. Kosovo ita ma ana jira za ta shiga ƙawancen nan. Sai ƙasar Saudi Arabia. Ƙasar Saudi Arabia an kusa, an kusa, ya kusan ragewa sati ɗaya ta shiga wannan ƙawancen, sai mutanen Falasɗin suka kai hari a cikin Isra'il wanda ake kira Tufanul Aqsa, wanda ya jawo wannan yaƙin nan tsakanin Falastinawa, Hamas ko, sai ya zo ya wargaje, domin ƙasar Saudi Arabia ba ya za a yi ana kashe musulmi kuma kina shiga ƙawance tare da wa? Da Isra'il. Sai suka ce musu su bari sai an ƙare wannan yaƙi, da kuma sharaɗi na biyu, an ba mutanen Falastinawa daular su. To wannan zai kama Isra'il cikas, domin su Isra'il in an shiga ƙawance ai daular su ƙaruwa za ta yi ma ba ragewa ba, domin suna son mutanen Gaza ɗin a kwashe su ma daga wurin a kai su wani wuri. Sai Azerbaijan, Uzbekistan, duka suna nan suna jira za su shiga wannan ƙawance. Ƙasar Syria da Lebanon su ma suna jira za su shiga wannan ƙawance da Yahudawa na taimako wurin yaƙi da tattalin arzikin ƙasa da thakafa ba, domin dukansu suna ganin wato ƙarƙashin mu ai duk abu ɗaya ne, da domin maganar Annabi Ibrahim. Ƙasa ɗaya ce. Abun mamaki, ko sai Allah ya ce mana: wala yajrimannakum shana'anu qaumin.
ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا.
I'dilu.
اعدلوا هو أقرب للتقوى.
Allah.
واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون.
To Allah ke cewa la yajrimannakum shana'anu qaumin, kada ƙiyayyarka da mutane ya sa ka kai aka ƙiyin adalci. Ko kana ƙiyayya da mutane, don Allah kai musu adalci. Shine musulmi, shine sunnan manzon Allah. Mu da adalci aka samu. Kuma wattaqullah, ku ji tsoron Allah. Inna Allah khabirun bima ta'malun, Allah yana sanar da abin da kuke yi. Duk cikin wannan yayi-yayen da suka yi, suka kama duniya, sun kama duniyar Kirista, sun kama rabin duniyar musulmi. Egypt bata shiga ba, tana nan gefe, amma kuma ba ta sun yi alkawalin zaman lafiya da Isra'il, hatta ba su Sina. Sai ƙasar Iran. Ita kuma ƙasar Iran yaushe ne ta fara irin adawa na tsanani da Isra'il? Sai da aka yi juyin juya hali na Ayatollah 1979. Shi ɗin Ayatollah ne ya ce Juma'a ta ƙarshe ta azumi ya zama ranar tunawa da cewa akwai Ƙudus da za mu yi yaƙi. Shi ne shekaran jiya ne Juma'a ko jiya sun yi a Iran ma'ana yaƙin nan sun yi wannan Ƙudus ne. Waye asasa musu? Ayatollah ya asasa musu shi a tuna akwai Ƙudus. Saboda haka Iran ta zama musu, me kuke cewa, kadangaren bakin tulu. Duka musulmin duniya, banda waɗannan shugabannin ƙasashen nan da na muke muku magana, duk musulmin duniya Sa tare da Yahudu, shugabannin ne. To shi yasa suka matsa ma Iran, lalle ba za ki makamin nukiliya ba, domin shi makamin nukiliya in kana da shi yanzu ne za a ce eh, ka shigo, ka zama daula wadda za a girmama. In baka da nukiliya ko sai dai a baka umarni, in ka yi rigima ɗan mare ka, ka je ka zauna. Amma kana da nukiliya to ka zama mutum. Shi ne take ƙoƙarin yi. Kafin ta Saddam Hussein ya yi ƙoƙarin yi, suka hana shi. Kafin ta Gaddafi ya so yi shi kuma suka tsoratar da shi, suka wahalar da shi, suka sa ya kwashe duk kayan nukiliya ya ba su aka kai Amerika. Sannan da ƙarshe kuma suka kashe shi. Saddam ma suka kashe shi. To Iran kaɗai ya rage. Shi yasa suke wannan yaƙi da in sun gama da ita shi kenan an ba da fili, sai dai su ba da umarni. Egypt, ki yanke rabin ƙasanki daga Nil ya koma na Isra'il. Saudi Arabia daga Khaibar, kun san Khaibar yana saman Madina, sama ya zama na Yahudu. Iraq daga gefen nan ya zama kuma. Turawa a hankali a hankali suke wasa da hankalinmu, zan nuna muku, suke wasa da hankalinmu, suke girke manya-manyan sojojinsu a duk ƙasa. Lokacin da suka shigo Saudi Arabia, ina can sabo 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 sabon ɗalibi, 1990. Lokacin malam yana zuwa meeting na Rabita. Sarki Fahad, kafin shi Faisal, ya yaƙi da Turawa, kuma yaƙin da Turawa suka sa ɗan uwan shi zo kashe shi. Faisal ya ce za mu yaƙi da ku ko da dabino za mu ci da madara za mu sha, in dai maganar Falastin ne sai dai mu hana ku mai, ku yi abin da za ku yi. Faisal shi za suka kashe, shahidi ne. To lokacin Fahad sai suka zo suka sa Saddam da Iran suka yi yaƙi shekara 8, kowane na fitar da mai, kowane na kashe juna. Shekara 8 suna yaƙi da Saddam da Iran, amma Saddam aka tura ya kai musu hari. Yau Iraniyawa koko yau da Saddam na da rai, domin su suka sa karata shi, da an ce mishi ka haɗa kanka da Iraniyawa ku haɗu, kaga mutanen Iran da basirarsu ko kuma ma da basirar ku, ku haɗu da dukiyar ku, ku haɗu ku yaƙi Amerika, yau da Saddam zai tashi zai ce wallahi na yarda. Zai ce na yarda ka haɗa kai da Iran a yi. Ke kuma Iran yau da za a ce lokacin da Saddam ya shiga Kuwait yana yaƙin Kuwait aka tara mishi, da ke san haka zai zo kanki, da za ki yarda ki shiga wannan yaƙin tare da Saddam kuna yaƙin wa Amerika da Isra'il, ko ba ta ba? Da ba zai fi sauƙi ba. Amma zai ma suka tsaya gefe, ai ba nan ba ne, domin ya cuce mu, da bari mu bar shi shi ma ne a ɗanɗana mishi. To yanzu su kuma an zo kansu ko a shidda da sun san sun haɗa kai da ya fi alheri. Shikenan suka girka sojojinsu ko ina. Malik Fahad ya ce in an kare yaƙin Saddam an kori shi daga Kuwait, ya faɗa, ya an faɗa ko ya faɗa, in kai intanet ya ce Amerika za su tafi, amma ba tafiya suka yi ba, sai ƙara girka sojoji suka yi. Da Saudi Arabia ne kaɗai, amma yanzu bayan Kuwait, bayan Bahrain, bayan Al'imarat, bayan Oman, dukkan ƙasashen gaba kakaf sun ƙwace, sun girka sojoji. Malam Allah ji kanshi, Allah masa rahama, ya taɓa zuwa mamlaka, an haɗa malamai za a yi meeting. Meeting ɗin shine a ba da fatawa cewa ya halatta a yi amfani da wanda ba musulmi ba don kare Ƙasar musulmi daga sharrin ɗan ta'adda, domin Saddam ya ta'addanci, ya kama Kuwait. Malam ya zo meeting, na je na same shi a hotel, domin ina sauraren abin da Turawa suke faɗa ta BBC, ta CNN. So sun ce abin da suka faɗa, Saddam da ya kama Kuwait don suna faɗa da Kuwait, ya ce ainihin Kuwait ai wata jiha ce ta cikin Iraq, Turawa ne suka raba, saboda haka ya ɗauki jihar. Sai suka ce yana gina, yana haƙa ramukan trench, yana sa manyan motocin yaƙi. Wato yadda yake tara sojoji a gefen Kuwait ba tarawa ba ne na zai yi hujumi ya shiga Saudi Arabia, a'a, tarawa ne na zai kare Kuwait a kan ƙasarsu ce, defensive position. Domin kai rami ka sa motar yaƙi, ba kana nufin ta wuce ba ne. Sai na gaya malam, ce malam, Turawa suna cewa fa Saddam ya ɗauki defensive position ne, ba wai zai kawo ma Saudi Arabia hari ba ne. Malam shiru. Sai ce mun, to ai an yadda ma a fikihu in kana cin kifi kaya ta liƙe maka a makogwaro, in kana da makwabci mai shan giya, tunda an san likitocin da ilimin da, in kaya ta liƙe maka makogwaro giya na sa ya wuce, to an yadda ka sha giya domin lalura. Faman qara ghayra bagin wala adin fala ithma alayhi. Shine yake ga mishi ai ba lalura a nan, ba lalura. Shi ya kama Kuwait ne, ba wai na nufi ya kama Saudi Arabia da sauran Bahrain ba, ina bai da ma ƙarfin. Domin tsoron da muke ji kasu shiga ka yi amfani da wannan. Saboda haka sai na ce malami, abin da nake baka shawara, in an je meeting, na je meeting na farko amma na biyun ban je ba. Na farkon Ahmad Deedat, Allah ya mishi rahama, Allah ya gafarta mishi, a gabana, a gaban Allah zan shaida, ana maganar a zo da sojojin Amerika su kare ƙasar mamlaka. Sai Ahmad Deedat da ya zo magana ya ce shi abin da yake ba da shawara, harfin da ya faɗa, ya ce wa'annan Turawan da za mu ba su kuɗin duniya su ba mu wa'annan makamai, za su ce strategic weapons, a'a, wa'annan makamai ba a sayar da su. To in dai haka ne, mu ba su kuɗi su ba mu makamai mana, mu musulmi mu yaƙi Saddam ya fita daga Kuwait, maimakon a ce mu yadda mu malamai su zo. Ahmad Deedat bai yadda ba, shi ya ce a'a. Sai na ga malam, ce to kaga malam, kai ma dan da zaka fita daga wannan abu, in an zo ka ce a yi kwamiti na sulhu, a yi kwamiti na sulhu, ku tashi ku zo ku samu Saddam. Malam sai ɗauki idea. Da aka je meeting, ni ban je wannan meeting ba, amma ana karewa na dawo ne sauri na zo na samu malam. Sai malam ya ce mu na ce a yi kwamiti na sulhu na malamai, a ji a samu Saddam, a ga yadda za a yi sulhu yadda ba za a yi yaƙin nan ba. Malam ya ce sai Sheikh bin Baz shi rahmatullahi alaihi ya ce mishi la, Saddam mu'tadin la budda an yuqatal. Haka za mu'tadin la budda an yuqatal. Malam ya ce sai na zauna na yi shiru. To Fahad ya rasu, ya tafi, kowa ya tafi, ya tafi. Shin Amerikawan sun fita? To amma zaman su nan duka da fatawa ce ta malamai. Shi yasa nake gaya muku, malami in bai san siyasa ba zai yi ɓarnar da kafiri ba zai ba.
Ta duniya
In malami bai san siyasa ba, zai ɓarnar da kafiri ma ba zai ma musulunci ba. To kun ga da fatawarsu ne yanzu gashi nan sun yi kare kare sun kame ƙasan. Saboda ƙasar kaɗai da ta rage ta ce Iran. To shine mu yanzu musulmi, meye matsayin mu da ƙasar Iran? Me matsayin mu? Kada mu zama irin Saddam, su kuma kada su zama irin yadda suka zama. Ba ɗazu na gaya muku ba, Saddam yau da ya fito aka ce ga waɗannan da suka rataye ka, Ga Iran na yaƙin su, ka zo da sojojinka da ƙarfinka da dukiyarka, ka haɗu da Iran ku yaƙe su. Billahi Saddam zai ki? Bari man ga muku, da aka fara yaƙin shi, jiragen saman shi na fasinja, ba da muna Nigerian Airways ba, duk jiragen shi na fasinja ya san za a ɓata su, sai ya ce a ɗauke su a kai ajiya ƙasar Iran.
Tun kafin ma ya mutu.
Tun kafin ya mutu, a ɗauke su kai ajiya ƙasar Iran. Ita kuma Iran aka bata, da aka ƙara yaƙi sai ta ce daman mun yaƙi da kai, muna bin ka diya, to ka kwa biya diya ka kenan. Yani faɗa tsakanin musulmi, muna faɗa tsakanin mu, amma arna suna kallon mu ne kamar wani abu da aka nuna mu wasu barewa biyu ne. Kun san barewa tana da ƙaho ko? Suna ta karo, suna ta abin nan, ga zaki ce yana kallon su, ya hango su suna faɗa, ya zo ya kashe su. To shi ne muke yi musulmi. To kada mu zama irin Saddam, mu ce a'a, ɗan Shi'a ne, ɗan kaza ne, ɗan kaza ne. Ba yanzu lokacin magana yan Shi'a ne, yan kaza, yan kaza ba ne. Maganan cewa mutanen da ke yaƙin mu su suke yaƙin su, saboda haka mu da su mu haɗu mu yaƙi mai yaƙin mu. Allah ba mu iko mu gane. Kuma yadda za ka gane su ke yaƙin mu, wai mu a nan Najeriya ma sun ban mu ne? Ba muna zaune ba haka kawai suna so su haɗa mu faɗa da Kirista, wani ya kusan giya shi, alhali duk abin da ya faru kuma shi ma in an buɗe wannan fefe za ku gane da hannunsu a ciki. Saddam ya kama Kuwait da hannun Amerika, suka sa ya kama Kuwait, kuma suka dawo suka yi kuma za su yaƙe shi. Wayannan 'yan ta'addan nan duka da hannunsu a ciki, su suke ba su makamai, su suke ba su motoci, su suke ba su intelligence. Ko sai intelligence shine satellite. Kai yaya za a yi wayannan 'yan Boko Haram sun ga kashe mana sojoji in babu satellite intelligence? Sai da shi. Su sai biya ku zagaye su ta nan, ku bi ta nan, ku bi ta nan, su kashe su. Saboda haka yanzu matsayinmu da Iran shine a duhu ɗaya yana yaƙin mu. Mu bai girke sojoji ba a ƙasanmu, amma ya kama hanyar girkewa tunda ya fara shigowa. An shigo da 100, yanzu 100 suna survey, suna ganin inda za a shimfiɗe a ajiye sojoji. Ƙasar Larabawa duka, ƙasar da babu sojan Amerika sai ƙasar Egypt. Kuma Annabi ya sha wasiya da mutanen Egypt, su suka yaƙin a Ain Jalut lokacin da Tatar da Mughal suka zo, za su suna suka shiga suka ɓata Baghdad, suka shiga Palestine, Damascus suka zo, sai Allah ya fitar da sojojin Misra suka yaƙi Tatar da Mughal, wanda ana tsammanin ba mu iya yi musu, Allah ya ba Misrawa iko. Muna fata insha Allahu Misrawa wato zabo da kan ne angulu.
Da kan.
Eh?
Angulu da kan.
A'a, a'a, ba haka bane.
To.
Misrawa zabo ne amma kan angulu.
Na.
Eh, saboda haka in ka yanka jikin halal, amma kan fa haram. Ƙasar Iran kuma su Persians suna da ilimi tuntuni. Kun ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sha nuna Salman cewa mutanen ka in musulunci ya nisa za su same shi. Su waye suka tsare musulunci? Lugha Arabiya, Sibawaihi, hadisai Bukhari, Muslim, duka
daga Faris.
Duka daga Farisa ne. Sun san tsare mana sunnan da muke magana yanzu. Su Asfahan ɗin nan duka manyan malamanmu su wayannan Persians din. To amma su kuma an samu wani juyi, sai ɗan Shi'an su suka samu rinjaye akan 'yan sunna, kamar yadda masu kabilanci su ma suna so su samu rinjaye akan wannan daula ta musulunci. Turawa ke ƙoƙarin zuga masu kabilanci, ku zo ku ƙwace wannan daula ta musulunci. To kun ga mu yaƙi biyu ne, ana so a rusa Iran a mai da ita kabilanci. Shin mu musulmi za mu farin ciki haka? To kama yadda a ƙwace mulki daga masu rawani a mai da shi sarakunan gargajiya. Na biyu, Isra'il suna so su ƙwace, su ruguza ƙasar Iran domin su ji daɗin faɗaɗuwa, don sun faɗaɗu kuma su yi Baitul Maqdis. To kai ya Muslim, haza Yahudi wara'i ta'al faqulhu. Kai ya Muslim, kai wani kai musulmi da manzo Allah yake magana da shi ne a halin da muke ciki yanzu? Tambaya nake yi. Sai dai musulmin da ke da yanci, musulmin da ke yaƙi, irin su Hamas, irin su Afghanistan, irin su Iran, irin su ne musulmin da Annabi ke cewa ta'al uqtuluhum. Su Hezbollah su ke yaƙi Yahudu. Abinda muke ƙoƙarin cewa alamul sunni, sunni kada a ban mu a baya, mu shiga ƙarƙashin tutar musulunci na fuskantar Yahudawa, kada a ban mu a baya. Sannan kuma mutanen Iran da suka far musu, kada mu taimaka musu su murƙushe Iran, domin ko da Iran ba ta yi ba, wajibi ne a kan kada ni mu yi ko to mun samu wanda zai taimaka mana ya yi. Kai ba ma Iran ba, ko da North Korea ba mushrikai ba ne, in sun ce za su taimaka mana, wace ku zo a taimaka. Tunda North Korea ba za ta zo ta kama ƙasan mu ba, Rasha ba za ta zo ta kama ƙasan mu ba, China ba za ta zo ta kama ƙasan mu ba. Bambancin kenan. Wani zai ce to ai kuna mu'amala da kafirai, to amma kafiran da ba sa yaƙin mu ne, to ko amma kuna faɗa da kafiran da ke ainihin yaƙin musulmai suna faɗa, wannan kuskure ne. To Iran dukka cantonment da Amerika ta ajiye sojojinta a ƙasashen nan da suka ce za su fita bayan Gulf War, yanzu tana kai musu hari. American base tana kai musu hari. Shi ne aka ce wannan yaƙin da ta Amerika za ta yi babban hasara insha Allah. Na ɗaya, kowa musulmi duniya gaba ɗaya sun gane ashe Amerika ta riga ta ƙwace ƙasashen nan na mai. Kuma ga Iran na kai ma sojojin su hari, sun fara mutuwa. Wanda suka mutu uku a Kuwait, ɗaya a Saudi Arabia. Sojan America bature, uku a Kuwait, ɗaya a Saudi Arabia. Wannan somin taɓi ne, amma ba abun kunya ba ne, ba abun kunya ba ne. Saboda haka abin da yake kan mu biyu, mu yi addu'a, yaƙin nan da ake yi, Allah ya ba su nasara kan wancan maƙiyanmu. Na biyu, mu kuma duba ƙasanmu mu kanmu, abin da ya samu Saudi Arabia, ya samu Bahrain, ya samu Kuwait, ya samu mu ma da ƙarfi da yaji, mutanen nan da ƙarfi da yaji tsakar rana sun kutso, kuma babu gwamnatin da za ta tare su sai gwamnati ɗaya wanda yake dukkan 'yan Najeriya mun haɗa kanmu mun ce ba mu yadda ba. Su suna tsoron irin wannan gwamnati. Mu haɗa kanmu mu ce ba mu yadda ba. Ko shigo wannan nasu da ce dukkan mu musulmai, dukkan malamai, dukkan jama'a mu ce ba mu yadda da zaman Amerika ƙasar nan ba, to ba za su zauna ba.
Wasu malaman ba su yadda wai an shigo ba.
To ai
Bakin ciki.
Rashin sanin siyasa.
Rashin sanin siyasa da na yi magana, irin Malam Suraka in ya saka hannu shigowar sunan, wallahi Allah da ya taimake ni na tsaya na ta matsa mishi. In malam ya zo nan, in kun lura, in ya zo na wa'azi a nan kullum shi yana akan Saddam ba zai ci nasara ba, Saddam mu'tadi ne ko yana karewa Saudi Arabia ko ya yi kyau haka. Amma in mun je can, shi malam ya gane kuskure ne. Amma ni daɗi na wanda zan je in haɗu da malam ran tashin kiyama cewa na yi sa shi bai sa hannu akan ya yarda shi ma a shigo soja America ƙasar Saudi Arabia ba. Wannan malam bai sa hannu ba. To mu ta mu ta nan haɗin kai, mu haɗa kan mu gaba ɗaya kakaf mu da ƙwarƙwatan mu, da musulmi da kuma wanda ba musulmi ba, domin Kirista ɗin ma ɗaya ɓangare ne cikin Kirista ɗan kaɗan, ana kiransu Evangelical Christians. Su ne ke taimakawa Isra'il, su kuma suke mulkin America yanzu, evangelical. Kuma muna da su a nan, kuma cocin su a nan ya fi girma a duniya, kuma kuɗin duniya na hannunsu.
Najeriya na hannunsu, evangelical Christians. To akwai Kiristocin da da yawa ba su yarda ba. Kuma Kiristocin Catholic, Paparoma da sauransu, duk ba su yarda da wannan ba. Mu haɗu da wayannan Kiristoci masu son zaman lafiya, mu nuna musu mu zaman lafiya muke so, amma ba mu yarda mutane dumu dumu hannunsu da jinin mutane mu zama an girke su a ƙasar nan ba. Taimakon da za mu iya yi kenan, sai kuma mai addu'a. Amma ba mu ce wani ya tashi ya yi kisa ko ya tashi ya kai mu wani wuri abin da baka bari a bi a hankali da addu'an mu da kuma haɗa kanmu da za mu yi, insha Allah Allah zai muna mafita daga wannan bala'i da wannan musiba. Da zai yi magana amma lokaci ya ƙure. Abin da sa za mu yi ma Iran sassabci, mu mata sassabci. Cikin duka ƙasashen duniya huɗu ne kawai suka yadda ma a liƙa sunan musulunci da gare su. Bari in baka misali. Yanzu a ce Jamhuriyatin Najeriya al-Islamiyya, mu musulmin Najeriya za mu iya saka wannan suna a ƙara Islamic Republic of Nigeria? Eh, ba mu sama ko? To har in ka ga wani ya yi abin da kai baka iya ba, to kakka soke shi, ka kaddara shi. In ka ga wani abin da kai baka iya ba, to kai baka da bakin ne magana. Tunda mutanen nan ba Laraba ba ne, mutanen nan Furs ne, da su na ƙasar su Iran, sai suka zo suka yi juyin jihadi na musulunci, suka ce Islamic Republic of Iran, tutar su suka saka Allah. In ba mu taimaka musu ba su ci gaba har su iso inda muke so su iso, ya kamata mu soke su? To daga Iran sai Pakistan, an raba India da Pakistan don musulunci, su ma Jamhuriyar Islamiyya. Sai kuma Mauritania, mutanen Mauritania su ma sun sa Islamiyya. Sannan Afghanistan sabuwa yanzu, ɗaliban sun sa su ma al-Islamiyya. Amma ƙasashen Larabawa, haddith wala haraj, haddith wala haraj. الدول الجمهورية الكبيرة مملكة duk Arabiya, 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 ƙabilanci, da'uha fa innaha muntina. Larabci, ƙabilanci. Muna fata su ma Allah ya ganar da su, ya dawo da su. Wasu kuma shuba da yake damu su ci a to ai 'yan Shi'a ɗin nan a Syria sun yi kisa tare da Bashar. Saddam da Iran sun yaƙi, Sudan a Saudiya da Houthiyyin 'yan Shi'a sun yaƙi, Lebanon da Hezbollah suna ta yaƙi, sun kashe juna. To duk wayannan yaƙunan da na gaya maka, na Syria da na Saddam da na Saudiya da Houthiyyin da na Hezbollah da Lebanon, dukansu yaƙi ne tsakanin ɓangare biyu na musulmi. Mai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: idza tawajaha al-muslimani bi sayfayhima fakilahuma min ahli an-nar, kilahuma min ahli an-nar. Musulmi ya fuskanci musulmi, to dukansu yan wuta ne. A wata riwaya: idza taqa al-muslimani bi sayfayhima fal qatil maqtul fi an-nar. Abin da nake nufi, dan Saddam da Iran suka yi yaƙi, Allah ya ce su yaƙi? Manzo Allah ya ce su yaƙi? To sun yaƙi, kilahuma fi nar. Ba za ka zama da hujjar sun yaƙi akan shi yasa ba zan taimaka ba, sun yi laifi ne. Amma zan ce Saddam ya samu tsira daga wannan yaƙin domin kafirai suka mai rataye shi, kuma da ya aka rataye shi me ya ce? Kun ga tsira da kalmar shahada. Sannan Ayatullah da ya yaƙi da shi, sannan kuma ga shi kuma wannan da aka kashe ko da makamin wa aka kashe shi? Makamin kafirai. An ce musulmi da kafiri ba za su taɓa yaƙi ba, ya kashe musulmin nan su haɗu kuma a wuta, ba za su haɗu a wuta ba. Wato musulmi alamun sai ka shiga ne aljanna, da ba za ka haɗu da kafirin da ya kashe ka ba wuta. Kun ga Allah ya magani. Yanzu dai sojojin da suka aka kashe ne. Abin da nake nufi, ba za mu yi amfani da yaƙin da aka yi tsakanin Bashar da wannan ba. Shi wannan ɗin nan da suka dora, ina ya fara zuwa? Ba Baitul Abyad ba? Sai aka gane ashe karen Turawa ne, shi kuma wancan karen Rasha.
Da Iran ko musulmai ne ke faɗa tsakanin su. Kakkai amfani da shi ka ce a'a, dan sun yi atrocities, wai yanzu kuma lokaci ya zo da za mu haɗa ƙarfe da mai ƙarfi da ƙarfe, mu haɗa ƙarfi mu ga mun kare kanmu daga wayannan azzalumai. Kada kai amfani da shi ka ce wai ba za a yi ba. A'a, wancan ya wuce. Tilka ummatun qad khalat, laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum. Saboda haka mu haɗa kanmu yanzu, mu yi wa Iran addu'a, mu yi wa ƙasar mu addu'a. Sannan kuma mu a ƙasar mu akwai abin da za mu iya yi bayan addu'a, shine mu haɗa kanmu mu tabbata cewa Amerika da Isra'il ba su samu gindin zama a Najeriya ba. Domin shigowar su kusan da suka ce sun zo su kare Kirista. To lalle lokaci ya ƙware, wanda ya tsaya. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
Alhamdulillah, alhamdulillah, wa sallallahu ala nabiyil karim. ‘Yan uwa,